Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Wata Mace. Wanda marubuciya Sana'a S Matazu ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ficewa ya yi ba tare da ya tanka mata ba. Jiki a sanyaye suka wuce ɗakunansu. Kwana Amna tai tana tunanin mafita, sai dai kuma furucin mijin nata ya ɗaga mata hankali. Ba su taɓa irin haka da shi ba. Don haka ta haƙure za ta bi shi yadda yake so kafin ta samu mafita. Furucinsa ya zauna mata a zuciya ƙwarai. Bisa wannan dalili ne ya sa gaba ɗaya ta ɗauki ɗamarar sakin jiki a gudanar da sha'anin bikin. Ba tare da ta nuna ba ta so ba. Sai dai a ƙasan ranta ba ta da maƙiyi sama da Yusuf ɗin. A gefe guda kuma Hajiya Muwadda na ƙoƙarin zuga ta, amma ta ƙi ba ta fuska kwata-kwata. Shi ma ɓangaren Kabir duk tunaninsa ya gaza gano makusar Zahida. Ta ko'ina mace ce ta tserewa sa'a. Don haka ya tattara ya haƙura ya rungumi auren gadan-gadan. Tare da nuna mata tsantsar kulawar da ta mantar da ita auren haɗi za a yi musu. Yusuf ne dai kadaran kadaham baya shige wa Labiba ba kuma ya wasarere da ita. Sosai Labiba ta saki jiki ta ƙara fuskantar Yusuf ɗin, sai ta ga ya yi daidai da ra'ayinta. Haka aka gudanar da biki hankali kwance. Kabir ya tare da amaryarsa ya ci gaba da karatunsa. Haka ma Jawad. Zaman Labiba da Yusuf zama ne mai armashi domin dai ta same shi yadda take buƙata fiye ma da tsammaninta. Duk wata hidima ta gida tare suke yin ta, haka zai gama ya fita buga-bugarsa ya samo kuɗinsa. Babu ƙyashi, ko nawa zai samo to za su ƙare ne a hidimar Labiba. Labiba ta sami yadda take so, tana burin auren miji bawan mace, uwa uba kuma Yusuf mutum mai haƙuri ga kawaici da kuma tsafta. Komai take so yana ƙoƙarin yi mata shi ko da kuwa ransa baya so. Ita ma kuma ta ajiye son jikinta. Gidanta ƙwas-ƙwas irin na amare, musamman idan yamma ta yi. Haka za ta kunna tsintsiyar ƙamshi ya yi ta tashi. Kwanakin amarcinsu sun kafa tarihi mai girma a rayuwarsu, tare da alƙawarurruka wanda suka fi yawa su ne yadda za su kula da yara idan Allah ya ba su. Wata ɗaya, biyu, uku a hankali ya soma fuskantar ta. Gaba ɗaya malalaciya ce, ba ta son aiki. Ga shi kowacce magana ta faɗo bakinta to za ta yaɓa masa ba tare da la'akari da yanayinsa ba. Cikin wata 5 da aurensu kayan ɗakinta sun fita daga hayyacinsu. Don wanka da kwalliya da ƙamsasa gidan da take yi duk ta watsar, dama na marmari ne. Haka Yusuf ya dinga ƙoƙarin gwada mata kuskurenta, abin da ya soma haifar musu da saɓani kenan. Kwanci tashi babu wuya wajen Ubangiji, suna shekararsu ta farko da aure ne al'amura suka soma ja baya. Bikinsu dama kafin azumi ne aka yi. Ba su da matsalar abinci sakamakon kayan gararta ga kuma kayan azumi da aka rarraba a ahalin nasu. Haka suka yi sallah kasharɓan cikin wadata. Ga ɗinkuna da Yusuf ya zuba a sallar, ya samu kuɗi sosai. A haka suka gangara babbar sallah ma ya yi ɗinkuna babu laifi. Bayan sallah ne al'amura suka soma ja baya. Samunsa ya ragu sosai, babu ɗinki, sai ya koma harkarsa ta leburanci. Kwatsam ciki ya bayyana a jikin Labiba. Ita da shi gaba ɗaya sun yi murna, haka suka dinga rainon abinsu. Da daɗi babu daɗi Yusuf yana ƙoƙarin faranta mata. Tunda ta samu ciki ya hana ta wanki, shi yake wanke musu kaya duka ya share gida, ita kuma ta ji da hidimar girki. Duk da cewa idan ta dafa ba samun ciyuwa yake wajenta ba. Matsalar da suka soma fuskanta gaba ɗaya, Labiba ta ƙara ƙazancewa, ko'ina zubar da miyau take yi, sai ya zamana ɗakinta baya zaunuwa saboda ƙarni. Ga rainuwa ta masifa, komai ya kawo a wulaƙance take karɓa tana mita. Baya ko ɗaga kai ballantana ya nuna mata ya damu. Musamman da ya lura da yanayin da take ciki. Duk wata kulawa da ta dace da mai irin lalurarta yana ƙoƙari sosai a kanta. Ƙazantarta na damunsa, musamman shi gwanin tsafta, haka zai zage ya gyara ko'ina ya sa turare. Amma kafin sati komai wajen zamansa daban. Ba ruwanta idan ta cire kaya ta ɗauke. Wasu lokuta har da masu lema. Sai ɗakin ya dinga warin ruma. Hakan ya yi ta mata uzuri, la'akari da masu juna biyu kan tsinci kansu a yanayin da ya fi nata ma. Don haka ta miƙe ƙafa tana zuba taɓara son ranta. Cikin ikon Allah cikinta ya shiga watan haihuwa. Mahaifiyar Yusuf ta rasu.
Mutuwar da ta girgiza kaf ahalinsu domin Hajiya Hauwa'u mace ce mai yakana. Bayan makoki da sati 3 Allah ya sauƙi Labiba lafiya, ta samu ɗiya mace. Ai kuwa murna wajen Yusuf kamar ya goya ta. Ranar suna yarinya ta ci sunan Hajiya Hauwa, suke kiranta da suna Ummi. Baba Ɓaure da Baba Ɗan Galadima ba su bar Yusuf ya kashe taransa ba. Komai su suka yi tun daga hidimar haihuwar har zuwa ragon suna. An yi suna da kwana 2 Labiba ta dawo gida wanka. Amna ta zage ta kula da ita yadda ya kamata. Ummi yarinya mai haƙuri da saurin shiga rai. Kowa na ƙaunarta ko don dattakon kakanninta da mahaifinta. Kullum Baba Ɗan Galadima kafin ya fita sai ya leƙo ya ganta da tsokana da komai zai ce, "Ku kawo min a kori kishiya." Amna kan ce kakannin zamani da babu kunya a idanunsu sun iya biyo jikanya. Duk da ya san shagwaɓe take masa, yakan maida abin a wasan dare domin cikar mutuntaka. Ta kai ta kawo tsegumi kala-kala cikin gida. Tun wasu na mitar rashin kawaici har suka sa idanu. Suna a kori kishiya ya so ya tasiri ga Ummi, sai da Labiba ta nuna jan ido sosai sannan aka daina faɗa. Zahida. Zahida kuwa zaman nasu ba a cewa komai domin dai satin su 4 ta soma fuskantar asalin waye Kabir. Ba ta taɓa sanin halinsa haka yake ba. Ta shiga nadama mara iyaka, daga bisani ta rungumi ƙaddara ta nemi masa addu'a. Matsala ta farko da suka soma fuskanta maganar karatun da ta yi masa. Nan ya sa wa idanunsa ƙwallon Audu, ya nuna baya bai san batun ba. Tun suna yi su kaɗai magana har kunnen Baba Ɓaure, amma ya yi ƙirmishishi ya ce ba za ta yi ba. Tilas tana ji tana gani ta haƙura. Ba ta da aiki sai zaman gida kamar mai gadi. Ganin zaman ba zai mata ba ya sa ta soma sai da kayan gargajiya, wanda Yaya Asabe ke mata aiken su ana tura mata ƙasar da suke tana saidawa. Su kuka, daddawa, kayan ƙamshi da sauransu, har ma da lalle da salatif. Akan zuzzuba su cikin roba tare da manna tambarin sunanta da adireshi. Ai kuwa nan da nan ta yi sabo da mutane irin ta 'yan asalin Najeriya. Idanunta suka ƙara buɗewa tana fuskantar rayuwa yau da gobe. A irin haka ta gano mijinta manemin mata ne ta hanyar wata mai siyan kayanta, 'yar bariki kuma mashayi. Ranar ta yi kuka ba kaɗan ba, babu wanda ta sanarwa sai Yaya Asabe. Ita kuma ta fitattake kanta baro ƙasar domin ba za ta zauna da fasiki ba. Sai dai kuma ƙiri-ƙiri ta nuna mata ba za ta iya fuskantar iyayensu da mummunan labari ba. Kuma tana son mijinta, za ta iya zama da shi, ta yi masa addu'a. Yaya Asabe ta ƙulu matuƙa, tana son ƙwatar wa Zahida ‘yancinta, sai dai ta lura so ya rufe mata idanu. Ta ciza ta hura amma ta ƙeƙashe ƙasa ta ƙi karɓar batun. Hakan ya sa ta watsar da sha'aninta tare da yi mata gargaɗi kan nan gaba kada ta nemi taimakonta kan matsalarta. Ta kuwa amince da hakan 100%. Sai dai ta ko'ina ba ta jin daɗin zama da shi. Zai shawo giyarsa idan ta gaya masa ƙarya ya naɗa mata duka. Hakan ba zai hana idan ta tashi ta kyautata masa ba. Ya zage ta ya hantare ta kuwa ba komai ba ne. Amma murmushi ne aikinta tare da furta, "Na gode mijina." Kabir mugu ne sosai, ba shi da mutunci, ga iskilanci da nuna kowa ba kowa ba ne. To ita ma Kamisa kusan duk matsalar ɗaya ce. Haka take ƙoƙarin dannewa sai dai ta zo gun Zahida ta ci kukanta. Wani lokacin kuskuren wasu iyayen take gani. Sun san halin namiji su ɗauki nutsatstsiyar ɗiya su ba shi kawai don taƙamar cewa mace za ta saita shi. Ita a rayuwarta ba ta taɓa ganin an ɗauki mace mara ji ba an ba wa namiji da sunan wai zai saita ta. Hasali ma gudun aurensa ake ko da kuwa cikin dangi ne. Amma namiji sai ka riske shi da tarin gumaguman aibu sai a ce duk abin da ya yi ado ne. Tana mamakin yadda laifi yake zama ado, a saninta duka tabo sunansa tabo, walau ga mace walau ga namiji. Sau tari Zahidat ita take ƙwaƙƙwafarta domin shi iskanci nasa ya wuce na Kabir. Gida yake komai gaban idanunta. Sai dai kuma matsalar da aka samu, Kamisa mace ce mai zurfin ciki da saka abu a rai. Ga ta da son a kula da ita kamar me. Da haka ta matsa wa kanta da damuwa sosai. A hankali ciwo ya soma cin Kamisat kafin a farga ya ci ƙarfinta. Sau biyu tana yin ɓari saboda damuwa da tunani. Asibiti sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen nuna mata illar abin da take yi amma a banza. Haka ma 'yar uwarta, damuwar da ta sa wa ranta ita ta haifar mata da ciwon zuciya ta mutu farar ta ɗaya. Tabbas mutuwarta ta taɓa iyayensu musamman da suka samu labarin abin da ya yi sanadin mutuwarta.
Daga wannan lokaci suka sallama wa Jawad. Ba kuma su yi tunanin bincikar Kabir ba domin zahirinsa ya gamsar da su. Mutuwarta ta sukurkuta Zahidat ƙwarai, sai ma ya samo silar assasa damuwarta domin Jawad dai gidansu ya dawo da zama kacokam, kuma a ciki ya ci gaba da gudanar da rayuwarsa yadda ya saba. Ba ta da ikon magana, Kabir zai ci mutuncinta. Haka ta ci gaba da haƙuri da daɗi babu daɗi, komai ta yi a hantare. Babu yadda bai yi da ita ba akan a yi mata allurar hana ɗaukar ciki. Ta ƙi amincewa. Hakan ya sa yake amfani da wani mai duk lokacin da zai kusance ta. Wanda matuƙar akwai ciki jikinta to kuwa a daren take ɓarinsa ba tare da ta ankare ba. Cikin shekara guda da aurensu ɓarinta 5. Tilas aka yi mata ɗaurin bakin mahaifa saboda tana neman samun matsala. Lokacin da ta samu labarin haihuwar Labiba kamar ta yi hauka. Kwata-kwata ba ta san cewa Kabir ne yake mata bita da ƙulli ba, sai baƙar izaya da yake mata kullum. Tana da son ƙananun yara, haka za ta fi kwastoma ɗinta ta yi ta yi wa yaransu kyautar kayan wasa. Wulaƙanci dai ba kama hannun yaro, tun tana daurewa har ya zamana ta soma yunƙurin barin gidansa, sai dai ba ta da mai goyon bayanta. Yaya Asabe ce dama mago kuma bata bata dama ba tun farko, sai yanzu take hango kuskurenta da a baya ta ƙi amincewa da ƙudurin yayar tasu. Sai dai kuma kash, a wannan lokacin ba ta da mai goyon bayanta, domin dai Yaya Asabe nuna mata dai ta je ta yi haƙuri. Haka kowacce mace take yin haƙuri da mijinta in ta samu wannan. Ba lallai ta samu wannan ba. Babban abin da yake ƙara dakusar da ita kuwa ganin cewa da wuya ka ga a zuri'arsu wata ta kawo ƙarar miji. Wannan ma yana sarar da gwiwarta matuƙa. Kabir kuwa sai abin da ya gaba, musamman da ya kasance makarantarsa ana damawa da shi. Akwai kwanya, shi ne first class, don haka 'yan mata bin sa suke ba shi ne yake bin su ba. Uwa uba ga kyau, tsayayyen namiji ne. Haihuwar Labiba ta kawo sauyi da yawa a rayuwar aurenta da Yusuf. Sosai zahirin halayyarta ta fito kowa ya sani. Muguwar ƙazantar da ta zame mata jiki ta bayyana. Ɗakinta baya zaunuwa saboda zarni ga ƙarnin miyau, domin tana tashi daga bacci shi take soma tsartarwa a jikin bango. Tun yana kau da kai har ya zamana ya soma tankawa, amma babu sauyi ko kaɗan. Sai ma izgilanci da rainin wayo da ta tsiri masa. Hakan ya assasa musu rabuwar ɗaki, kowa ya zamana yana da mallakinsa. Duk abin da yake faruwa game da ƙazantar Labiba Amna ta sani sarai, amma bata taɓa kada baki ta yi mata magana ba. Asali ma hakan ya yi mata yadda take so. Ko ba komai Yusuf zai ƙara ƙuntata da baƙin ciki. Watan Ummi 10 a duniya Allah ya sake bata rabon ciki. Tabbas samuwarsa ta ƙara assasa komai na rayuwarta. Iskanci kala-kala da an yi magana ta ce ciki ne. Tun ba a jin kansa har ya zamana iyayensu maza sun soma shiga cikin lamarin domin sassauci. Baba Ɓaure dai ko da yaushe yana bayan Yusuf saɓanin mahaifinsa. A safiyar wata Asabar Yusuf ya tashi da sassafe. Nazara ɗiyar Yaya Asabe da ta zo musu hutu ya sa ta kira masa Labiba. Ta tafi da ɗan gudunta tana tsalle, tana shiga ta same ta a kwance kamar matacciya. Kau da kai tai tana gunguni don Nazira akwai rashin kunya. ‘Yar ƙara ta wadda ta haddasa wa Labiban farkawa. A tunzure take duban yarinyar da haushin da tada tan da ta yi. Nazara kuwa baya tai tana ɗan turo baki. Tsit kake jin sautin fitar miyan bakinta. Bai sauka ko'ina ba sai a bangon ɗakinta. Nazara da ta shigo ta ja baya tana kyaɓa baki, idanunta ƙur akan bangon da addarta ta zubar da miyau. Ɗauke kai tai tana yatsuna fuska karaf akan idanun Labiba. Ta maka mata harara, don ubanki ne kike kyaɓewa baki? Ja da baya yarinyar ta tana zare idanu domin ta san matuƙar ta shiga hannunta mai ƙwatar ta sai Ubangiji. Bata samu nasarar guduwa ba ta cafko ta, ba da ke nake ba. Da sauri yarinyar ta toshe hancinta saboda hamamin bakinta da ya doke ta. Daidai lokacin da take kici-kicin ƙwacewa Yusuf ya jiyo su. Ya tako zuwa ɗakin ba don ransa ya so ba, sai don sanin za ta iya illata masa yarinya kafin zuwansa. Labi, cika min yarinya. Ya furta da fuskar shanu, idan an ƙi fa, zan ɗauki mataki fiye da tsammaninki. Kallon uku kwabo ta watsa masa ta cuno baki tana karkata kai. Da an yi Da kai min wannan abu, amma dai ban da wannan lokacin, ka ji. Wani kololo ne ya tokare masa maƙoshi, da ƙyar ya haɗiye miyan da ya tattaro. Bai san yaushe ne Labiba za ta sauya ba. Ba haka ya ga kowace mace na yi wa mijinta ba. Wai shin jarabtar shi aka yi Labiba ta kwaso duk wasu makaman raini ta zuba a kansa? Ba tare da ya tanka mata ba ya juya ya kama hannun Ummi da Nazira da zummar su bar ɗakin. Allah ka raba ni da lusarin miji. Saukar kalamanta kamar arada cikin kansa, a fusace ya juyo ya watsa mata wani kallo. Muryarsa na rawa. Biki ji daɗin hali. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.